Malam, dalla lafiya? Na ga sai faman kallo na kake, ka saka min ido, lafiya kwa malam?
Ke, look at my face, this one na real AB. Matar da na aura na gani.
Kamar ya matarka ka gani? A ina ka ga matar taka?
Yasa nake ta kallon ki kamar farin wata. Ban gane ba. Mata ta mana, ke bari ki jin faɗa miki, jiya mafarki ne an kan zuƙaƙƙiyar amarya ta sha a baya doguwa da 'yan duwar waɗannan a jiki.
Malam, barka ji, na fafi ka tijara, in tijara kake so kala kala na iya. Kamar ya yanda ka ganna haka zaka tafi da ni? To kar ka fasa.
Ikon Allah, komai cici firgijin, eh, na ji gwagwai. Mata ta mana, da haka ki wuce mu tafi gida.
Sai ka tafi da ni, to kar ka fasa, zo ka ja ni ka tafi da ni.
Ba za ki wuce ba?
Kar ka sake matsowa kusa da, kar ka sake matsowa kusa da ni.
Ai ina zan matso, wannan tafi ni tijara. Duka ma face, this one na real AB, sai an ji.
Wawa kawai.
Boka, barka da warhaka.
Me ke tafa da ke?
Boka, wallahi wata matsala ce ta kawo ni. Mijina ne ga baki ɗaya zamana da shi bana jin daɗi, shi yasa na kashi gurinka kawai ka mallake min.
Matsalar mijinki za ta kau yanzu yanzun nan.
Yawwa.
Da farko za ki kawo mana shinkafa buhu ɗaya. Sannan ki kawo mana taliya oba katan ɗaya. Da fastan man gyaɗa mai kyau, kwantarola wanda baya daskarewa. Bukata za ta biya.
To boka, in ban da abinka ni a ina zan samu waɗannan abubuwan da ka lissafa? Ni ma nan da ka ganni, abin da yasa na zo nake so ka mallake min mijina ne, baya bani abinci. Kullum tsallakewa yake ya fita, ya ban mu da ni da yarana da yunwa. Ina na gani ma kayan abincin nan da ka lissafa da zan kawo maka, ni ma idan ka bani su karɓa zan yi.
Tashi ki bar gurin nan, kar in sa aljanu su miki fyaɗe.
Ka dai ji da shi ciwon ajali, a ina ma an ce duk bokayen nan macuta ne.
Shegiya munafuka, a yadda nake cikin bakin talaucin nan ne ma kika bani karɓa zan yi.
Lafa a huce haka. Lafa.
Ya fa kamata ki samu ki yi yawan kallo wannan zuƙaƙƙiyar fuskar, saboda an ce mun a gida kyakkyawa aka zaɓa mu. Dan billahi lazi ba dan zaɓin iyaye ba ne ba abin da zai sa in zo gare ki.
Gani.
Me haka? Sai wani ƙiƙitan ido kike kamar munafuka, na kwaɗa miki mari a gurin nan.
Nallo.
Kallon. To alkur'an bari ki jin faɗa miki, luka ma face this one na real AB. Ni ƙarya kike in aure ki, ba zan iya auren ki ba wallahi.
To saboda me?
Saboda ke ƙauye ce baki mun ba, ba abin da zai sa kuma in aure ki wallahi.
To ai ina son ka.
Kin ga dakata. Na ji kina so na, amma matuƙar zan yi soyayya da ke na miki wata tambaya, in kin cinye in aure ki.
To ina jin ka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ɗan shekara nawa mahaifiyarsa ta yi wa fati?
6.
A dai ba jaka bace.
Eh mana, ina da hankali ai.
Na gani.
Na ce ya maganan auren?
Tana nan. Wani Jigawa, menene yafi komai daɗi a duniya? Duniya ce take kallon ki, ki faɗa musu.
Ka samu wata babbar kyauta ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi komai daɗi a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah idan da wanda ya ji daɗin bidiyon ne ya mana share, mun gode. Yau Momi Jigawa, da kuɗi da ilimi wanne kika fi so?
Gaskiya kuɗi.
Kuɗi da ilimi ba?
Kuɗi.
Ikon Allah. To amma me yasa kika ce kin fi son kuɗi akan ilimi?
Saboda sai da kuɗin zaka nemi ilimin. Idan baka da kuɗi to ta ya ilimin zai samu? Faɗa mu.
Ya in faɗa miki, ake na tambaya.
To ai shi na gaya maka, dole sai da kuɗin ilimin zai samu. Idan kana da kuɗi a rayuwar da muke ciki shi zaka samu ilimi. In baka da shi ka zama jahili.
To shikenan, kun ji dai abin da Momi Jigawa ta faɗa. Shin da kuɗi da ilimi wanne ne ya fi tasiri a rayuwar mutum? A kafta.
Duka suna da tasiri.
A cikin halittun da Allah subhanahu wata'ala ya halitta iri daban-daban, wacce halitta ce ake cinta a mushe ba tare da an wani yanka ko an yi wasu abubuwa a kanta ba?
Kifi.
Me kika ce?
Kifi.
Wai kifi mushe muke ci?
Eh, mushe ne. Tunda shi kaga ba a yanka shi. Ba a masa komai, da kansa yanda ka tsamo shi zai mutu, ka ci mushe.
To shikenan, kun ji yan comment, wai kifi ne ake cin sa mushen nama kenan.
Wallahi. Eh.
Shin akwai wani abu ne ko kuma kifin da ta faɗa shine gaskiya a kafta? Momi Jiga, me yafi komai daɗi a duniya?
Tab, abin da ya fi komai daɗi a duniya? Ka samu apple, ka samu inibi, ka samu kwakwa, ka samu dibino. Kai! Malam, ko nama ba zai gaya musu daɗi ba.
Allah.
Allah kuwa.
To shikenan, ku sa mana abin da yafi komai daɗi a duniya. Na san za ku iya amsa. Ke ba alkur'an za ki iya amsa. Ke look at my face. This one na real AB. Tambaya na zo da ita. A cikin halittun ruwa akwai wata halitta lokacin da take yar kwaila, yar karama kenan, ba kafa ba hannu.
Kuma tana kama da kifi. Bayan ta riƙa ta riƙe, sai ta fitar da hannu, ta fitar da kafa. Kai, in ta kama sai ta ɗan kaɗa jela. Waye zai iya faɗin sunanta a comment section? A kafta. Tsaya, tsaya, kar ka wuce. Na ce kar ka wuce, tsaya ka kalla. Na san za ka amfana, ke ma za ki amfana. Ok, to yanzu za ku iya wucewa. Look at my face, this one na real AB. Da an yi magana sai ka ce kai Bahaushe ne. Ana magana ya ku ce ku Hausa ne. To look at my face, ƙarya kuke wallahi. Idan kuma kun tabbatar da cewa ku Hausa ne, me sunan keke da Hausa? Samun shi a comment section. Kai, ka shan kyamara. Look at my face, look at my face, look at my face, look at my face fa, look at my face, look at my face, look at my face. Ke, look at my face. This one na real AB, almajiri mai yanci.
Kaka min iskanci, kaka raina min hankali, kai zan ci kutumar ubanka ba.
Ajiya ne kike zagi, wallahi zan sumar da ke a gurin nan. Hey, kwabe miki duka a gurin nan wallahi. Har yanzu fa rigima fa bata kare ba. Ana ta kota, ana ta gwagwarmaya. Kai, look at my face. Duk kun kasa kunne ku ji mai zan ce. To wani bawan Allah ne ya kai wa mai POS ₦500,000 ya tura mai, kawai ya manta ya sa mai katin 500,000. Har yanzu ana kotu ana rigima. Kai, kashe mun kyamara kan munafukai su magana. Wai NNPP ce ko kuma APC? Ni fa na kasa ganewa, kuma ina ta jin cewar wai Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, zai koma APC. Me gaskiyar maganar? Makafta a comment section. Look at my face. 63 years fa. Wallahi shekara 63 ake magana. An yi gwagwarmaya, an yi ƙaniya. Allah ya saka wa mai girma Abba Kabir Yusuf da alkhairi. Gwamnan Kano ingantacce, jajirtacce, mutum mai halacci, ina taya ka murnar cika shekaru 63 a duniya. Allah ya albarkaci rayuwarka, Allah ya ƙaro masu albarka da amfani. Duk ɗan Abba gida yar gida domin sharing ɗin wannan bidiyon. Look at my face.